أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna ƙara ta'aziyya wa junanmu da kuma jaje da alhini da kuma ƙarin la'ana zuwa ga waɗannan la'anannu waɗanda suka haifar da wannan waƙi'a ɗin mai raɗaɗi a zukatan muminai a irin waɗannan ranaku na Muharram na Ashura a shekara ta 61 bayan hijira. To Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka da tsarki na manzo sallallahu alaihi wa sallam da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ka tabbatar da mu akan wannan tafarki na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, komai wahala da mu da dangi da tsatsan mu har zuwa ranar tashin alkiyama. Sannan ka azurta mu da cetonsu da samun duk wata ɗaukaka daraja da ake samu tare da su ta duniya da lahira, albarkacin su alaihi salatu wassalam. Yan uwa, idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun kwana a inda Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi ya iso filin Karbala da runduna a daidai lokacin da an riga Shimru da ya iso da tasa rundunar an datse ruwa ga su Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To amma sai Allah subhanahu wa ta'ala da luɗufinsa a dai cikin rundunar sai aka samu wasu waɗanda suke suna da sauran imani, saboda a rundunar da aka riga aka iso Karbala sai aka samu wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda sun haura 10 sai suka fara silalewa. To maimakon silalewar da suke yi ɗin, wasu da tsakaninsu sai aka fara mubaraza, aka fara rikici tsakanin rundunar da su suka taho gaba ɗaya da suna za su zo su tare Imam Husaini kar ya nufi Kufa, saboda mafi yawan su yaudarar da aka yi musu kenan. Kawai abin da suke gudu su Banu Umayya la'anatullahi alaihim ƙarƙashin shi wannan Ubaidullah bin Ziyad shine sun nuna mutanen Kufa, musamman wayanda ake turowa din, cewar ana tsoron idan Hussein, Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya shigo Kufa to za a yi rikici, wanda shi kuma rikici a cikin gari, idan rikici ya zo ya faru a cikin gari zai shafi mutane da yawa waɗanda ba ruwansu, wato ƙabilu, mutanen da suke da dangi a cikin gari da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwa da komai. To idan rikici yanzu Imam Hussein ya zo, za a yi rikici tsakanin mabiyan Imam Hussein da kuma mabiyan abin. Saboda haka sai aka nuna musu cewa a'a, yanzu su ana tura su ne da sunan su je su tare Imam Hussein kada ya shigo Kufa domin a yi rikici a Kufa. So da irin wannan ruhiyar wasu daga cikinsu suka kama hanyar zuwa Kufa, ba su sani ba mabiya din. Amma su jagororin irin su shi Shimr wanda suka tafi daga bayan Hurru, da kuma irin shi Umar bin Sa'ad wanda shi dama an riga an yi masa alkawari da cewar idan ya je ya tabbatar da wannan ta'addancin da ake so ya yi, har ma za a bashi shugabanci, za a bashi wasu garuruwa da wata dukiya mai tarin yawa, har da rai da sauransu ake so a bashi. Da wannan alkawarin shi ya riga ya tafi. Amma su mabiyan wasu ba su san me za a yi ba, kawai an tura su da sunan su tare. Don haka ne sai ya zama wasu da suka ga cewa yanzu an datse su Imam Hussein, har an fara huɗu ba ana musu gori, ana nuna musu cewar yanzu ruwa ya haramta gare su. To wannan sai ya karya zukatan wasu daga cikin mabiyan wanda suka taho taron da su Umar bin Sa'ad, sai suka fara ficewa. To wannan ficewar da suka fara din sai runduna ta fara darewa. Runduna ta fara darewa, suna silalewa ɗaya bayan ɗaya, sai aka samu wasu daga cikin gwarazan suka zara takobinsu cewa wallahi kun san mu ne gwarazan Kufa, saboda haka yanzu ba abin da zai samu wanzu tare da ku. Wata ruwaya take cewa sun buga da su har an raunata mutane da yawa. Don haka dole su Umar bin Sa'ad suka ƙyale wannan gungun waɗanda suke ba su shirya su yaƙi Imam Husaini ba, a'a sun shirya su je su riski rundunar Imam Husaini su zama tare da Imam Husaini, ko da shahada za su yi su zama alhamdulillah sun samu rabo tare da Imam Husaini, sun yi shahada a gaban Imam Husaini. Wannan ne ma ya kawo ga sai da suka fasa shingen da aka datse na su Imam Husaini, suka kwashi ruwa da lokacin da aka datse din an yi kusan kwana guda ruwa bai isa zuwa ga su Imam Husaini alaihi salatu wassalam ba. Amma wannan rikicin Da kuma ɓallewar wasu su koma wajen Imam Husaini, sai ya tilasta ya sa su suka kwashi ruwa, ta kai ga sun ɗebi ruwan da yawan da aka kai ga rundunar Imam Husaini, yara da mata da sauransu, har suka samu kai har ma aka kai sun buɗe wani kewaye, wani gefe da ɓangaren Furat ɗin da har aka iya samar da ruwa. Wato daga baya saboda dabbobi da sauransu aka samu wani gefen da ruwa ya isa zuwa ga tantuna na Imam Husaini ɗin. Wasu suka ce ma rijiya ce aka je aka haƙa ta baya, ta yadda dangi da sauran raunana da sauransu da dabbobin da ake bi a nan ake ba su ruwa kafin yaƙi ya fara kenan, kafin a zo a kai datsewa ta ƙarshe. So bayan waɗannan waɗanda suke sun ƙwace, wato sun guje wa rundunar la'anannu, rundunar Banu Umayya wanda take ƙarƙashin jagorancin shi Umar bin Sa'ad a nan filin Karbala kenan, a kuma Kufa shi la'ananne Ubaidullah bin Ziyad. To wannan abin ya sa sai suka sake sabon shiri da sabon lale da shiri na alƙawarurruka. Shi kansa Ubaidullah bin Ziyad, tare da ya san Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sun ma kasance tare a lokacin ƙuruciya don kusan sa'annin juna ne. Sai da Zainab ta san shi, duk sun san juna, ba wai ba su sani ba, amma saboda duniya da san zuciya da san mulki da abin da ya kama da haka da kuma taɓewa ta duniya da ta lahira wanda suka zaɓa, sai ya zama yanzu ya shirya da kansa ɗin shi ne ma zai jagoranci a zo a yaƙi Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan abin ta kai ga har an kawo ranar 8, afuwan ranar 9 ga wata, don an ce shi cikon rundunar ya zo ne dama ranar 9 ga wata. To bayan sun iso ɗin aka zo aka yi muhasara, ƙarshe sai saƙo ya zo, Ubaidullahi Umar bin Sa'ad ya aika da Imam Husaini saƙo na cewar to yanzu an zo ƙarshen al'amari. Ƙarshen al'amarin shine ko dai miƙa wuya ko kuma ka miƙa wuya da ƙarfi, wato ko ka sallama yanzu mu tafi da kai a ɗaure zuwa ga wancan la'ananne Ubaidullahi bin Ziyad, shi kuma daga nan ya tafi da kai zuwa gurin Yazidu, ko kuma da ƙarfin tsiya yanzu wannan rundunar za mu kashe ku, mu ɗauke ku, mu je mu kai ku, ko dai ku sallama ta lalama, ko kuma mu kama ku da ƙarfin tsiya mu tafi da ku, ko kuma idan kun ki abin ya kai ga kisa. To wannan ne ya sa Hurru, wannan maganar da Umar bin Sa'ad ya yi ta, aka ce sai Hurru ya girgiza. Hurru har a wannan lokacin bai yadda cewa lalle yaƙar Imam Hussein zai ba. Amma lokacin da Umar bin Sa'ad yake faɗawa, yake aikawa Imam Hussein saƙon Ubaidullah bin Ziyad cewa hanya uku ce kawai. Hanyar nan guda uku, ta farko wacce suke ganin tafi sauƙi shine ka sallama yanzu, ka ɗaga hannu ka miƙa wuya, shikenan ka komai naka ka ajiye makamai, ka zo ka hau a riƙe ka a tafi da kai gurin Ubaidullah bin Ziyad a Kufa. Zaɓi na farko. Zaɓi na biyu, ko in ka ƙi yarda da wannan, to mu da ƙarfin tsiya za mu kama ka, mu ɗora ka, mu ɗaɗɗaure ka, mu tafi da kai wajen Ubaidullah bin Ziyad a Kufa fada kenan. Abu na ƙarshe shine idan ta gagara, to shine sai kuma abin da ya fi muni ɗin shine mu kashe ka, mu kai gawar ka. Dama umarnin da aka ba mu kenan wayannan guda uku. So wannan abin sai ya farkar da Hurru, wanda shine mutum na farko da muka faɗa, shine ya fara datse Imam Hussein alaihi salatu wassalam a wannan filin na Karbala. Da ya ji wannan abin, aka ce sai ya kalli Umar bin Sa'ad yake ce da shi, yanzu kai ɗin nan kai ne zaka yaƙi Imam Hussein, ko kuma kana kallo yanzu kai dama da nufin yaƙi ka zo? Aka ce ya yi tuba, ya yi istighfari, ya yi nadama, ya yi kuka. Hurru kenan, wanda an ce a gwarazan Kufa ɗaiɗaiku ne waɗanda suke suna ganin cewa yayin da suke ganin gwarzantaka, cewa gwarzan mutum irin Hurru ya karanta a ce an ga kukansa, amma saboda imani da kuma babban rabo da Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da shi saboda tsarkin haihuwa, sai aka ga ya fashe da kuka yana tuba ga Allah subhanahu ta'ala, yana nadamar abin da ya yi. A wannan lokacin ya aka ce ya fara rara gefe, yana rara gefe mai wanda mataki zai ɗauka. To yana da wayanda suke tare da shi, akwai wayanda suke tare da shi na kusa da shi masu kula da shi, akwai yaransa bayi da wayanda yake tare da su na kusa da shi din, banda rundunar da ya taho da su. Sai ya rasa yadda zai yi Hurru kenan. A kamar ranar 9 aka ce sai ya fara tunanin ya je ya haɗu da rundunar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan abin ya girgiza rundunar Banu Umayya a wannan lokacin, saboda idan aka ce irin Hurru an rasa shi, to an san inda Hurru ya koma. Wata idan ya koma rundunar Imam Husaini, to abu ne ƙarin ƙarfin da rundunar Imam Husaini za ta samu saboda shigarsa, saboda gwarzantakarsa, to fashal ne, wato karaya ce zuwa ga su rundunar Banu Umayya, tare da cewa sun san suna da yawa, amma gwarzo irin Hurru ba ƙaramar asara ba ce da naƙasu rabuwa da shi. To amma ya suka iya, wanda shi ma ɗin yana cikin jagorori, ba wani mai jur'ar da yake zai iya tunkararsa ya hana shi abin da ya niyya, saboda girmansa da darajarsa da kuma faɗa a jinsa ma a nahiyar bayan ba Kufa kaɗai ba, a nahiyar Kufa gaba ɗaya. Saboda haka suna ji suna gani, aka suka ga ya fara rara gefe kaman zai yi wani abu, wanda suke tare da shi suke cewa sai muka ga Hurru yana sunkuyar da kai kaman yana neman wani abu, kaman kuma yana son ya yi wani abu. Ashe shi yana son ya samu wata dama ne, wa'anda suke tsaransa suke kewaye da shi da kuma bayinsa, ya zai ya kubuce musu. Na farko baya son ya bayyana a fili cewar zai koma ya haɗu da Imam Husaini, ya haɗu da rundunar Imam Husaini. Na biyu, baya son ya samu matsala cewar su ƙiyarda ko su tilasta shi ko abin da ya kama da haka. To sai ɗaya daga cikin sai yake tambayarsa, na ga kaman kana son ka yi wani abu, to mu ɗan baka dama mana, kamar wani abu kake so ka yi wanda baka so mu gani, to mu ɗan ja gefe mana mu baka dama. Aka ce sai kuwa ya ce haka ne. Suka ma ƙara bashi mafita cewa ko kana son ka shayar da dokinka ne ko wani abin da ya kama da haka, ya nuna musu eh lallai akwai abin da yake so ya yi. To sai su wayanda suke kudda kudda da shi din bayinsa da sauransu sai suka janye jiki, sai ko ya matsa daga wajensu. Aka ce lokacin da yake tunkarar wajen Imam alaihi salatu wassalam, sai Imam Hussein yake tambayar waɗanda suka riski rundunar kafin shi Hurru ɗin. Akwai waɗanda suke tun da farko sun riga Hurru riskar rundunar Imam Hussein, akwai kuma waɗanda su tun a hanya, tun daga abin da ya faru da Muslim bin Aqil, su sun silale sun riga sun riski rundunar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, irin su Habib bin Muzahir da sauransu. Wayannan dukansu sun riga sun riski rundunar Imam Hussein tun a hanya. To waɗannan sai Imam yake tambaye su cewa wannan kuma wane ne? Sai aka ce da su ai Hurru ne. To sai Imam Hussein yake cewa amma sun ji tsoro saboda mutumin da ya taho ya yi muhasarar ku, ya tare ku, yanzu gashi ya tunkaro wajen ku. To amma sai abin mamaki sai suka ga ya sa an ɗaure mar fuskarsa da kyalle, sannan an sa takobinsa a hannunsa nan an ɗaure hannu bibiyun, an ɗaure su tare da takobinsa. Takobin tana hannun sai aka haɗa aka naɗe aka ɗaure ta da hannayensa guda biyu a ɗaure, fuskarsa a ɗaure. Ya sa ɗansa ya ja shi da shi da dokinsa zuwa wajen Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To wannan abin suna ta tsoron me zai kawo Hurru nan, ko yaƙin za a fara, ko kuma abin da ya kama da haka. Lokacin da shi ya gabato sai ya ce a'a, ya ce yana neman arzikin magana da Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ya faɗa musu cewa kafin ya ƙarasa ɗin a tambayi Imam Hussein alaihi salatu wassalam cewar shin akwai tuba, yanzu lokaci bai ƙure masa ba. Ya ce a roƙa masa Imam Hussein a tambaye shi lokaci bai ƙure masa ba ya zo ya tuba na wannan babban laifi da ya yi na tare jikokin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan guri, har yanzu suka zama an zo an kewaye su, sun zama ba su da mafita. Alhali lokacin da ya zo ya same su, da a ce ba dan Allah ya kaddara komai zai faru ba, da a lokacin yana da damar ya ba su dama su sulale su tafi. To yanzu wannan dukkan tarin zunubi da laifin da ya yi, yanzu yana jin ya kusa ya asɗin baya da damar tuba, amma a roƙa masa Imam Husaini yanzu yana da damar tare da wannan laifin da shi ya tare Imam Husaini, ya hana shi gaba, ya hana shi baya, ya hana shi shiga Kufa, ya hana shi bin wata hanyar daban wacce take ba ta Kufa ba, ba ta Madina ba, ba ta Sham ba da sauransu. Amma Allahu akbar, Allahu akbar, wannan shine yake ƙara nuna mana jin ƙai na Allah subhanahu wata'ala da kuma bayinsa waɗanda ya azurta su da wannan siffofi na Allah na rahama da tausayi da kuma jin ƙai ga bayi. Wato su suna da siffofi na Allah subhanahu wata'ala, duk irin abin da ka yi musu ɗin a matsayinka na ɗan adam, to sukan kau da kai ga wannan abin da ka yi musu ɗin. Take sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam yake ce da shi, idan dai ka tuba, tuba na tsakani da Allah, to taballahu alaika, Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubanka ya kuma yafi maka duk abin da ka aikata a baya. Yake tambaya, duk da wannan abin da na yi na tare kuɗin, Imam Hussein ya ce duk da haka ɗin, ai In dai ka riskin ka dawo imani sosai tare da Imam Hussein alaihi salatu wassalam da khatin Ahlul Baiti, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubanka. Hakan kuwa aka yi. Hurru yasa aka kawo shi gurin Imam Husaini, ya ce Imam Husaini, in dai ka karɓi tubana, kai ne za ka kunce min fuskata, sannan ka yi min addu'a ta Allah ya gafarta min. Sannan kuma abu na biyu, kafin a kunce min fuskata ɗin da takobi na, roƙon da nake yi, in dai an karɓi tubana, to ina roƙon in zama ni ne farkon wanda zan fara yin shahada a filin Karbala. To wannan shine wata ruwaya take cewa Hurru shine farkon shahidi a filin Karbala, amma ana nufin a ɓangaren Imam Husaini. Amma wata ruwaya ta ce a'a, a filin Karbala ɗin ba shi ba ne, a cikin waɗanda suke rundunar Imam Husaini tare da Imam Husaini. A'a, ko wanda suka yi shahada tsakanin suna ƙoƙarin kuɓucewa, suna ƙoƙarin gujewa daga rundunar wa'ancan la'anannin zuwa wajen Imam Husaini, akwai waɗanda suka rasa ransu a wannan. Su ma kuma tun da sun yi ne domin su kuɓutar da kansu daga ɓata zuwa ga shari'a, su ma ɗin ana lissafa su a shari'a. Amma dai a farkon shahidin da yake an kara ne tare da Imam Husaini da waccan la'ananniyar runduna ta Banu Umayya ƙarƙashin jagorancin Umar bin Sa'ad da umarnin Ubaidullah bin Ziyad. To Hurr bin Ziyad shine ya roƙi Imam Husaini cewar abin da nake roƙo shine in dai an karɓi tubana an gafarta min, to in zama farkon wanda zan fara fafatawa in yi mubaraza da waɗannan la'anannun Allah subhanahu wata'ala marasa rabo na duniya da lahira, waɗanda suka taho da sunan ganin bayan tsatsan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hakan ko aka yi, Imam Husaini ya zo ya kunce masa hannunsa, ya buɗe masa fuskarsa da hannunsa mai tsarki. Imam Husaini alaihi salatu wassalamu ya kuma yi masa alkawarin babu komai, za ka zama kai ne farkon masu fafatawa ɗin. Amma dai lokaci bai yi ba, saboda a wannan lokacin ne su Muzahir, Habib bin Muzahir suka dinga roƙon Imam Hussein cewar kada a bari su haɗa ƙarfinsu, tunda yanzu sun ɗan samu fashal rundunar ta su Banu Umayya, mu yi hujumi, mu shammace su, da Bahaushe yake cewa shammata, mu shammace su, mu kai musu hari ta gaba da baya ba su ankara ba, mu hallaka su, shikenan a gama da abin nan. Sai Imam Hussein ya ce a'a, mu ba mu da izini, wato ba ma fara tsokanar abokin gaba. Wannan shine abin da ya hana a yi musu mufaja'a, a shammace su wa'annan la'anannu ta gaba da baya, wa'annan gwara za su je su hallaka su. Imam Hussein ya ce a'a, duk inda suka kai da taɓewa da lalacewa da tsiyata ta duniya da lahira, to mu ba za mu fara kai musu hari ba, sai idan su ne yanzu jur'ar, wato la'anar tasu, shaƙawa ta kai su fara, shaƙawar tasu, la'anar tasu ta kai su fara yaƙar mu a matsayinmu na waɗanda mu ba mu da mugun nufi tare da su, muna ma kiransu ne zuwa ga shahada, muna tausayin su zuwa ga shari'a, muna tausayin su, muna kiransu, muna musu wa'azi, muna musu ma alƙawarurrukan da idan suka bar wannan mummunan nufi da mummunan aikin da suke shirin yi, muna musu alƙawarin matsira, wato tausayi ne tsakaninmu da su. Amma duk da haka, duk da wannan abin da suke yi, mu ba za mu fara tunkara su, mu fara yaƙar su ba, har sai idan su suka ga lalle lokaci yayi su fara yaƙar mu, to a nan ne mu za mu zo mu fara kare kanmu akan abin da suka yi mana na zalunci da danniya da kuma neman ganin bayan mu. Wannan shine abin da ya faru a filin Karbala din. Bayan abin ya kai ga Hurru ya fahimci cewa lallai yanzu abu ya kai ƙarshen da bai zaci haka ba, to sai ya koma kuma ya dawo wajen Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Imam Hussein ya karɓe shi, amma dai ya ƙi ba da dama, saboda Hurru ya fusata, yana ganin yanzu mu tafi gani da Habib bin Muzahir da sauransu, mu tunkare su kawai, mu mun san su, mun san lagon su, mun san ta yadda za mu gama da su. Amma Imam Hussein ya ƙi yadda, yake cewa a'a, mu ƙyale su har sai su da kansu sun fara. Idan da gaske jur'a suke za su fara, to idan suka fara a nan ne mu za mu yi ƙoƙarin kare kanmu. To insha Allah za mu taƙaita a nan, sai a shirinmu na gaba in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ya ba mu dama, za mu ci gaba da mu ga kuma menene ya faru Ya aka yi aka fara mubaraza, aka fara yaƙar wannan runduna ta Imam Husaini mai tsarki, rundunar tsira, rundunar arzikin duniya da lahira, rundunar aljanna, tare da wannan la'ananniyar runduna ta 'yan wuta ta la'anannu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tsine musu albarka tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta. Za mu ci gaba insha Allah a shirinmu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.